Wannan shine darasi na 16 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasar Shu'abil Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'abil Iman, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullah. A yau za mu ci gaba shafi na 36 insha Allah. Za mu yi sharhi akan reshen imani na 14, الرابع عشر من شعب الإيمان, reshen imani na 14. Kuma wannan karatun yana ɗauke da bayani akan son manzon Allah. Ya ce al'imani bi wujubi mahabbatin nabiyyi. Wannan reshe na imani, wato reshen imani na 14, yana ɗauke da bayani akan wajibicin son Annabi Muhammad. Son Annabi dole ne. Allah ka ƙara mana. To ya kawo hadisai guda uku kaɗai a wannan babin, hadisai guda uku inda za ka haddace waɗannan hadisan ma kaɗai sun ishe ka rayuwa da izinin Allah, sun ishe ka hujja, domin dalilan suna da ɗimbin yawa. Amma ya kawo hadisai guda uku, kuma waɗannan hadisan gaba ɗayansu ma na sahabi guda ne, shine Anas bin Malik. Hadisan gaba ɗaya ma riwayoyin Anas bin Malik ne, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalili na farko ya ce li hadisi Anasin, saboda hadisin Anas bin Malik al-muttafaqi ala sihhatihi, wanda aka daidaita akan ingancinsa. Idan aka ce an daidaita akan ingancin hadisi, ana nufin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun daidaita ta wajen riwayarsa, shine al-muttafaqu alai. Shi wannan hadisin cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yu'minu ahadukum, babu wani daga cikinku da zai samu imani hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na kasance ya fi so na min walidihi fiye da mahaifinsa, wa waladihi da ɗansa, wa nasu ajma'in da mutane baki ɗaya. Babu shakka wannan hujja ce mai ƙarfi wanda yake nuna maka cewar son Annabi yana daga cikin rassan imani, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore samuwar imanin. La yu'minu ahadukum, babu waninku da zai tabbata mai imani, babu ɗaya daga cikinku da zai zama mumini hatta akuna ahabba ilaihi, sai na kasance ni ya fi so, shine ahabba ilaihi, sai ya kasance ni ya fi so min walidihi fiye da mahaifinsa, wa waladihi da ɗansa, wa nasi ajma'ina da mutane baki ɗaya. Wannan hadisi kaga ya ƙarƙare bayani, saboda haka yasa al-Imam Baihaqi ya kawo shi da farko. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu hubbin rasul min al-iman. Sunan babin da al-Imam Bukhari ya yi hadisin kenan, son Annabi yana daga sharaɗin imani. Shine hadisi na 15. Kuma yana Sahihu Muslim, babu wujubi mahabbati rasulillah aksara min al-ahli wal waladi wal walidi wan nasi ajma'in. Abinda al-Imam Muslim ya masa babi ya ce dole ne a so manzon Allah, kuma son da za a yi ma Annabi dole sai ya fi son da ake ma iyalai da 'ya'ya da iyaye da mutane baki ɗaya. Dole son sai ya fi wannan. Wa itlaqi adam al-iman ala man lam yuhibbu bi hadhihi al-mahabba. Sai al-Imam Muslim ya ce kuma kar ka ɗauka wa in kana da wannan ɗan son ko da kaɗan ne babu yana isan ka. A'a, adamul iman ala man lam yuhibbahu hazihi al-mahabba. In dai son da kai ma Annabi bai kai wannan ba, to da kai da wanda ba shi da imani matsayin ku guda ne.
Shine batun al-Imam Muslim. Ai in ka lura da abin da annabi ya faɗa, sai da annabi ya jera da farko ya ce babu wanda zai samu imani sai ya kawo sharuɗa, hatta akuna ahabba ilaihi, sai ya fi so na. Da ya tsaya haka to babu shakka inda kana ɗan son annabi sai a ce ai ba laifi. To sai annabi ya ce min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'i, sai ya fi so na akan mahaifinsa, ɗansa, mutane karkab. To shi na limamin Muslim ya ce idan son da kake ma annabi bai kai haka ba, to da kai da mara imani matsayinku guda ne. Wannan kuma ba wani ya faɗa ba illa manzon Allah, saboda sharaɗi ne na maganar annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. To ka gani hadisin nan yana da haɗari, domin hadisin yana tabbatar mana son da za mu yi ma annabi da kuma matsayinsa, da matsayin son da za mu yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Matsayin son da za mu yi ma annabi sharaɗi ne na imani. Saboda haka ina ana magana rassan imani, ai dole a kawo son manzon Allah. To wannan riwaya guda ce. Akwai riwayar da ta zo la yu'minu abdun, babu wani bawa da zai tabbata mumini. Kaga maimakon ahadukum, maimakon ɗayanku ba zai tabbata mai imani ba, annabi ya ce babu wani bawa wanda zai tabbata mumini. Akwai riwayar al-Imam Muslim kuma da ta zo tana babu wujubi mahabbati rasulillah. Wannan babin hadisan sun taho a jere. Hadisin Anas bin Malik har yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi. Kaga babu wannan kalmar a nan, min ahlihi, sai ya kasance ya fi sona akan matarsa, wato iyalansa, wa malihi da dukiyarsa, wan nasi ajma'in da mutane baki ɗaya. Wannan riwayar kaga ita ma kuma ta inganta, tana Sahihu Muslim. Kaga an ƙara da dukiya a cikin sharaɗin, an ƙara da dukiya kuma an ƙara da iyalinka, matarka. Domin a wannan hadisin min walidihi wa waladihi, mahaifinsa da ɗansa. To a wancan riwayar fa min ahlihi wa malihi, matarsa da dukiyarsa, wannan shi ajma'in da mutane baki ɗaya. To wannan riwayar ma tana al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani. To amma duka waɗannan riwayoyi ne na Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Ba shi kaɗai ba ne, akwai Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya ruwaito wannan hadisin daga manzon Allah. Kuma hadisin duka al-Imam Bukhari ya kawo a babi ɗaya. Hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fawallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa. Wallahi ko annabi bai rantsuwa ba za mu gaskanta, amma manzon Allah yakan rantse dan ya ƙarfafa magana a zukatan muminai, saboda mutum ya san ba maganar wasa ba ce. Manzon Allah ya ce na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai samu imani ba hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi. Wannan iyakan hadisin kenan. Kaga hadisin yana kama da riwayar Anas bin Malik, illa dai rantsuwar da aka samu a farko. Sannan a ƙarshen hadisin annabi bai ce wannan nasi ajma'in ba. Manzon Allah ya ce babu ɗayanku da zai samu imani sai ya fi so na akan mahaifinsa da ɗansa. Allah ka ƙara mana son annabi. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu hubbin rasul min al-iman, shine hadisi na 14. To kaga mun samu sahabbai mutum biyu, za mu ƙara da mutum ɗaya, shine Abdullahi bin Hisham al-Qurashi, Allah ya ƙara masa yarda. Yake ba da labari ya ce kunna ma'an nabi, akwai ranar da muke tare da annabi Muhammad, wa huwa akhidhun bi yadi Umar Ibn al-Khattab, annabi yana riƙe da hannun Sayyidina Umar suna tafiya. Ka san wannan abin farin ciki ne, a ce annabi ya riƙe hannunka bai sake ba, ana tattakawa ana tafiya. Ai kai ba abin da zai maka daɗi a duniya fiye da wannan. Annabi bai sake hannun ba, don duk wanda ya riƙe hannunka alamar soyayya ce. To Sayyidina Umar abin ya mar daɗi, ya masa daɗi, daɗin ya kai makura. Ya ce ya Rasulallah, La'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ce wallahi ya Rasulullahi, na fi son ka akan dukkan komai in ban da raina. To sai na Umar shi bai san ma ashe son annabi yana da sharaɗi ba. Sai na Umar bai sani ba. Ce ya Rasulallah, na rantse da Allah na fi son ka akan dukkan komai amma ban da raina. Sai manzon Allah ya ce la wallazi nafsi biyadihi, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, wannan soyayyar ba ta da ma'ana hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, sai an waye gari ka fi so na fiye da ranka kai kanka, to sannan imaninka zai cika. Wallahi manzon Allah yana faɗa da yake dama duniya banda sayyidina Abubakar babu wanda ya ɗara Sayyidina Umar ilimi. Yana rufe baki Sayyidina Umar sai Allah ya haska mar ma'anar maganar manzon Allah. Nan take sai Sayyidina Umar ya ce fa innahu al'ana, a yanzu ɗin nan da ka faɗi maganar nan, wallahi na rantse da Allah la'anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi na fi son ka akan raina. Shine sai manzon Allah ya ce al'ana ya Umar, ce to yanzu ne imanin ya cika ya kai Umar, in ji manzon Allah. Wannan hadisin ya taho a Sahih Bukhari, babu kaifa kanat yaminun nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 6632. Yanzu idan ka hada hadisai guda uku ɗin da muka kawo, hadisin Anas, hadisin Abu Huraira, hadisin Sayyidina Umar, an tattaro abin da ɗan adam ya fi so a duniya gaba ɗaya. Gaba ɗaya an haɗa su. Don dama abin da ka fi so a duniya bai wuce ranka ba. To ga hadisin Sayyidina Umar, sai son annabi ya fi son ranka. Na biyu fa iyaye, sai aka kawo mahaifi ko riwayar al-Imam Bukhari ta shigo, sai ka fi son annabi fiye da babanka. Idan aka ce mahaifiya, ɗaya riwayar Anas da ta zo a Sahihu Muslim ta shigo, manzon Allah ya ce iyalinka sai ka fi so na fiye da su, fiye da su, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan ai akwai dukiya, manzon Allah ya kawo shi a hadisin Abu Huraira, ya kawo shi a hadisin Anas. Ba yanda za ka yi imanin ka ya cika sai ka fi son manzon Allah akan dukiyarka. Saboda ka kana iya rabuwa da dukiyarka saboda son manzon Allah. Wannan ka'ida ne. Duk abin da ɗan adam ya fi so a duniya sai da annabi ya tattara a hadisi gaba ɗaya nuna mana imani ba zai samu ba sai mun fi son annabi fiye da su. Yanzu in ka dubi bayanin Sayyidina Umar, kamar yadda malamai suke sharhi a kai, musamman da yana Fathul Bari, yana juz'i na 11 shafin 528, al-Imam al-Khattabi, wanda su ne malaman hadisi na farko wanda suka fara sharhi, ya ce ai hubbul insan nafsahu tab'un, mutum ya so kansa ai wannan ɗabi'a ce. Mai ake nufi da ɗabi'a? Halitta ne. Duk ɗan adam yana son kanshi. Wa hubbu gairihi ikhtiyaru, amma ka so wani fa zaɓi ne, ba dole ba ne. To za ka ga wani ba ka son shi, wani kana son shi, amma kai kanka son kanka wannan ɗabi'a ne, dole ne. To ya ake ka so wani? Bi tawassutil asbabi, sai an samu sababi. Sababi ke sa ka so mutum, kuma sababi ke sa ka ƙi mutum, ko ba haka ba ne? Saboda wani mugu ne sai ka ji ranka bai son shi, saboda wani mutumin kirki ne ka ji ranka yana son shi. Wani kuma saboda kana mara mummunan zato, saboda ka kana shakkansa, amma in ka kusance shi ka gane mutumin kirki ne, ka ji ranka yana son shi. Ashe sababi ya sa ka so wani, amma son ka wannan dole ne. Komai munin ranka kana son kanka, wannan ka'ida ne, so na ɗabi'a kenan. To shi Sayyidina Umar da yake iliminsa, tunaninsa bai yi zurfi ya iya bambanta soyayya biyu ɗin nan ba, sai ya ɗauka ai son guda ɗaya ne, sai ya hukunta da wancan soyayya wanda dama dole mutum ya so kanshi. Sai annabi ya ce, ya nuna mar ai ba haka ba ne. Da farko Sayyidina Umar jawabuhu awwalan kana bi hasabi tabi'i, da yake ce ma annabi wallahi na fi son ka akan dukkan komai banda raina. To wannan ai so na ɗabi'a ne, dama kowa ma haka ne, kowa ya fi son kansa akan wani.
Babu mutumin da zaka ce wani kana son kanka ya ce ban so, babu shi. Summa ta'ammala, to amma da annabi yayi rantsuwa, sai na Umar sai yayi tunani nan take, fa'arafa bil istidlal, sai ya gane idan akwai dalili da ke sa a so wani, to a duniya babu wanda ya kamata a so kamar manzon Allah. Me yasa? Likaunihi sababa fi najatiha min almuhlikati fi dunya wal akhirah. Saboda in banda annabi Muhammad, ran naka da kake jin kafi so akan wani, wallahi duniyar ma ba za ta ma daɗi a kai ba bare lahira. Kaga kenan son annabi son sababi ne, sababi na tsirar ɗan adam daga duniya zuwa lahira. To wannan ko idan ana duba ɗan adam da za a so shi saboda sababin an amfana da shi, wallahi tun daga farkon duniya zuwa ƙarshe ba kamar manzon Allah, saboda shi ya gyara duniyar gaba ɗayanta. Duk inda ka ga rayuwa ta yi daɗi, karantarwan Allah ne. Wallahi in ka ɗauki karantarwan Allah wurin bala'i ne. Babu wanda ya kawo karantarwan Allah banda manzannin Allah. Saboda haka su suka gyara duniyar ta yi daɗi, kuma su suka gyara lahira take daɗi. To ashe kenan in ma akwai wanda za ka so, su ne, domin in ba dan su ba, son da kake makanka na banza ne. Za ka yi rayuwa ne cikin halaka, ka koma kuma lahira ma cikin halaka. Kaga sai na Umar sai ya gane son annabi son sababi ne, sababi na tsirar duniya da lahira. Fa akhbara bi maktabahu al-ikhtiyar. Saboda haka sai ya ce wallahi ya Rasulallah, kana gama magana na gane, wallahi na fi son ka akan raina. Saboda in ban da manzon Allah sai na Umar da ba a san shi ba, wa zai san shi? Kaga kenan ran nashi ba zai amfane shi ba. Shine sai da ya faɗa sai manzon Allah ya ce al'ana ya Umar, ce to a yanzu kan Umar ka tabbata Umar da na sani mai ilimi, har ka gane. Al'ana arafta, yanzu har ka fahimta take, saboda Allah ya masa baiwar ilimi. Manzon Allah bai yi bayani ba, amma nan da nan Allah ya sanar da shi a cikin ransa. Saboda manzon Allah na cewa idan ma a duniya akwai mutumin da zai yi hange ya tabbata gaskiya, to wallahi ba kamar Sayyidina Umar. Hangensa ma yanda ka san wahayi haka yake tabbata, bare tunanin Sayyidina Umar. Shi yasa manzon Allah ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne ilimin ka ya tabbata. To wallahi ya kamata mu yi nazari game da wannan hadisi. Abinda manzon Allah ya faɗa ɗin nan, shi kuma manzon Allah maganarsa ba ta faɗuwa. Babu waninku da zai zama mumini sai ya ɗauki sharuɗan nan. Shin haka muke? Wai mecece alamar son annabi Muhammad? Shi fa son manzon Allah ba waƙa ba ce na baki, tana da alama. Mecece alamarta? Ba wai ka ji a ranka kawai kana son annabi ba. Alqadi Iyad, Allah ya mishi rahama, ya ce wa min mahabbatihi, yana daga alamar kana son annabi Muhammad, nusratu sunnatihi, za a ga kana taimakon sunnar shi. Ashe kaga akwai alama. Eh, akwai alama, ba wai haka kawai so na baki irin son da kafirai suke wa Allah ba, ba shi ba ne. Akwai alama, alamar ita ce za a ga kana taimaka ma sunnar annabi. Wazzabbu an shari'atihi, kuma za a ga kana ba da kariya ga shari'ar manzon Allah. Wa tamanni huduri hayatihi, za a ga kana ta fatar ina ma a ce kayi rayuwa da annabi, ina ma ka taɓa ganin manzon Allah. Fa yabzulu malahu wa nafsahu dunahu. Saboda haka idan annabi ya ce masoyina wanda ke son mu haɗu aljanna yayi kaza, sai aka ka ɗauki dukiyar gaba ɗaya ka bayar. Saboda me? Ka gaskanta maganar manzon Allah kuma kana son kusantar shi a lahira. Sai ya ce wa idza tabayyana ma zakarnahu. Saboda haka tunda wannan ya fito, in ji Alqadi Iyad. Alqadi Iyad ya ce tunda wannan bayani ya fito, tabayyana anna haqiqatal iman, wannan ya nuna mana cewar gaskiyar imani ba wai daga bakin wani malami ba, daga bakin mai saƙon shi kansa manzon Allah. La yatimmu illa bizalika. Wallahi gaskiyar imani bai cika sai an bi wannan ƙa'ida ne, wannan sharaɗi sai ya cika.
Ya ce wala yasihhul iman, imani ba zai inganta ba illa bi ta haƙiƙi ila ƙadarin nabi, sai an tabbatar an ɗaga kimar Annabi Muhammad wa manzilatihi, an ɗaga kimar matsayin Annabi ala kulli walidin, a sama da duk wani mahaifi. Kaga kenan ba za a samu karo ba. Annabi ya ce kar a yi, baba ya ce a yi, sai ka ce to ai muna tsoron baba. Ya to je ka ji tsoron baban naka, baka da imani. Haka manzon Allah ya faɗa. Imanin ba zai tabbata ba wallahi sai an ɗaga kimar Annabi ala kulli walidin, akan dukkan wani mahaifi. Magana Alƙadi Iyad. Wa waladin, kuma akan duk wani ɗa, wa muhsinin, akan duk wani mutumin da ya kyautata maka, wa mufaddalin, da wanda ya maka alfarma a rayuwa. Duk alfarmar da ya maka bata kai ta manzon Allah ba. To sai Alƙadi Iyad ya mana gargaɗi ma, ya ce wa mallam ya taqid haza, duk wanda bai kudurta abin da na faɗa ɗin nan ba, wa taqada siwahu, ya kudurta wani abu daban, falaisa bi mu'minin, ba mumini ba ne wallahi. Haka ya faɗa. Saboda me? Saboda maganar manzon Allah ce, sai da Annabi ya rantse, la wallazi bi nafsi bi yadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Sai da manzon Allah ya rantse. Saboda haka imanin ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi sai an wayi gari idan Annabi ya ba da doka, baka hararo maganar uba, baka hararo maganar ɗanka, baka hararo maganar wani shugaba da duk wani mutumin da ya maka alfarma a rayuwa, babu shi. Idan aka ce Annabi, to magana ta ƙare. Wanda bai yadda ba ma ba musulmi ba ne. Me dalili? Ai wannan duka hujjoji ne na hadisin manzon Allah. To ai kuma yadda Alƙadi Iyad ya faɗa, in ka dubi Sharhu Sahihi Muslim zaka gani yana juz'i na 2 shafin na 16. Ka dawo Alƙur'ani, Suratu Ali Imran, aya ta 31, zakara lawazim mahabbatin nabi. Ai Allah ya bayyana sharaɗin son Annabi Muhammad. Ƙul, ka gaya musu, in ji Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, sai ku bi ni. Abiwa abi Annabi Muhammad. Ka'idar ka samu son Allah kenan shine sai Allah ya ce yuhibbukumullah, lokacin ne Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, har ma Allah ya gafarta muku laifinku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Sai mai Allah ya ce a gaba? Qul ati'ullaha war rasula, ka ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Fa in tawallau, in suka juya baya daga wannan bayani, mai Allah ya ce? Fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son kafirai. Kaga magana ta ɓaci. Saboda ka ashe son Annabi babu shakka sharaɗi ne na imani. Allah ka samu iya yi. Shi ne al-Imam Nawawi shi ma da yake sharhin wannan hadisi, yana juz'i na 2 shafin 211, ya ce fa ma'anahu, abin da Annabi yake nufi da wannan maganar, la tasduqu fi hubbi, ba gaskiya kake ba da kace kana so na, hatta tufni fi ta'ati nafsaka, sai ka iya rasa ranka saboda so na. Shine abin da manzon Allah yake faɗa. Wa tu'thira ridaya ala hawaka, sai ka fifita yarda na akan son ranka, abin da ranka yake so ka aje, ka bi yardan manzon Allah. Wa in kana fihi halakuka, kuma koda ni abin da na yarda da shi ɗin halaka ce a fili a gabanka, koda abin da ni na yarda da shi halaka ce, za ka ji a ranka ka fi son ka zaɓi yarda na akan son ranka. Wannan shine sharaɗin da Annabi yake mana bayani, wanda malamai suke sharhi a kansa. To ya ce haza kalamul Khattabi, shi ma kansa al-Imam Nawawi ya ce to ba ma maganarsa ba, in ka dubi tarihi, ka dubi tarihi waɗanda suka yi sharhin hadisin manzon Allah, sai ya ƙirga manya guda uku, ya ce al-Imam al-Khattabi haka ya faɗa, al-Imam Ibn Battal haka ya faɗa, al-Qadi Iyad haka shi ma ya faɗa. Waɗannan malamai gaba ɗayan sun yi sharhi.
Na littafan hadisin manzon Allah su ne malaman farko. To al-Imam al-Qurtubi kuma ya ce kullu man amana bin nabiyyi, duk mutumin da ya yarda da Annabi Muhammad imanan sahihan, idan dai imanin na gaskiya ne, la yakhlu min wajdan shay'in min tilka al-mahabba ar-rajiha. Babu shakka in dai kai imani da Annabi Muhammad, ba za a rasa ka da son Annabi ba, ba za a rasa ba, ko da kaɗan ne. Gayar annahum mutafawitu ne, ce to amma su musulmai mabiyan Annabi, yawan son da suke ma Annabi ba ɗaya ba ne, wani son da yake ma Annabi ya fi na wani. Faminhum man akhadha min tilka martaba bil hadd al awfa, akwai wanda ya samu babban rabo ta wajen son sa ga Annabi Muhammad. Wa minhum man akhadha minha bil hadd al adna, wani kuma rabo da ya samu na wajen son Annabi kaɗan ne, bil hadd al adna. Kaga wani son da yake ma Annabi yana da yawa, wani son da yake ma Annabi kaɗan ne. Ya ce amma abin da ke raba mutum da son Annabi dama baya wuce sha'awa ta rayuwa. Kaman kana mustagriqan fi shahawati mahjuban fil gafalati, domin duk mutumin da ya dulmiya a cikin sha'awa, to dole za ka samu gafalalle ne. Wanda ya gafalta, to za ka samu ya yi watsi da al'amarin addini. To dole za a samu sha'awarsa ce ya rinjayar akan biyayyarsa ga manzon Allah fi aksaril auqati, a mafi yawan lokuta. Lakin al-kathira minhum idza dhukira nabi, amma duk inda mutum ya kai ga zurfi a wato ta wajen sabon Allah, inda musulmi ne, to za ka samu idan an tunatar da shi Annabi, za ka ga ishtaqa ila ru'yatihi, nan da nan sai ka ji zuciyar tana farfadowa, saboda wancan burbushin soyayya na manzon Allah da yake cikinta, wanda ba a rasa shi gaba ɗaya ba. Wannan dalilin yasa kake gani idan ana wa'azi, za ka ga mutum mai laifi ne, amma sai ka ji imaninsa yana zabura, yana dawowa, saboda dama can akwai ragowar imanin. Bi haithu yusiruha ala ahlihi wa waladihi wa malihi. Yace har ma idan aka ci gaba da tunatarwa, za ka ga wani musulmin nan take sai ya riƙa jin ya fi son Annabi akan kowa a duniya. Za ka ga hakan ya faru. Wa tajidu makhbara zalika min nafsi wa wujidanan la taraddad fi, wanda zaka ga mutum baya ma shakka game da son da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da dai bai yi riko da addini sau da kafa ba, amma ana samun ragowar soyayyar manzon Allah a zuciyarsa. Cewa kan shuhida min hadal jinsi ma yu'thiru, wannan an sha gani. Ya ba da misalai, ya ce za ka ga mutum ya nisanci addini, musulmi ne, masoyin manzon Allah, amma saboda nisantar addini sai ya zamanto rayuwarsa ya karkata mafasikanci. Amma wani lokaci a rayuwa sai ka ga idan ya samu kuɗi yana fatan ya ziyarci kabarin manzon Allah. Koko idan an tafi aikin hajji, an je Madina, kaga yana ta kuka saboda son manzon Allah. Wannan ragowar soyayyar da take zuciyarsa ce. Ya ce ala jami'i ma zikir lima wa qara fi qulubihim min mahabbatihi, saboda ikon Allah idan son Annabi ya shiga zuciya bai fita da wuri. Allah ka tabbatar mana da shi, sai dai yawansa da kuma ƙarancinsa a zuciya.